Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. To, jiya kun ji mu muna tattaunawa akan irin gudunmawar da shi mai gida zai bayar kafin aure kuma da bayan aure. To, abinda muka tattauna kenan, kuma ba mu gama ba dai, za mu sake ɗorawa yau. Za mu ji irin nauyin da miji ya kamata ya sani game da aure kafin yinsa. Abin da muke tattaunawa kuma in Allah ya yarda abin da za mu kuma ɗora kenan a yau. Muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, gashi dai mun yi abin da muka tattauna jiya, yau muka ce za mu ɗora, Allah ya kawo mu yau ɗin. Sai kuma mu ɗora.
Mu in ɗora daga inda aka kwana?
Eh, ai ka san kana cewa wai bari ma in gaya muku 'yan maza baya so wai ya firgita ku, na ce firgita su don su san cewar abin da fa suke tunkara ga fa yadda yake, kar su dinga jin wai daɗin kawai Daɗin kawai na aure ake ji, ba a san kuma wasu abubuwa da suke ƙarƙashin auren ba.
Kar su rinƙa tunanin daɗi.
Gara su sani.
To amma Amma dole dai sai dai- A'a, kai.
Matsoraci ne zai firgita. Ka san Allah, matsoraci ne zai firgita.
Anti Lami, Yanzu labarin da na gaya miki nawa na yaron da ya ce ka ɗau nauyin Allah, ai ko ni da ya faɗa da zuciya ta ɗan yi
Ta girgiza.
Ya ce to banda rigiman namiji ka ɗauki abubuwan da Allah ne yake yi. Ka ce A'a, ka ce ciyarwa, shayarwa, sutura, karatu da Lafiya da tarbiyya.
Ya karaya dai. Tufatarwa, banda tarbiyya.
Ya ce kai ma na kan ka gama da shi ne. To yanzu sai dai mi abu guda biyu, Anti Lami. In muka faɗa kuma sai mu ɗan faɗi amfanin. To Saboda ga wanda yake bibiyar shirin, jiya mun ce muhimmin abu da ya kamata wanda zai aure ya fara sani shine ya san menene aure.
Kwarai, dan ai su ji daɗi.
Ka san daga ƙarƙashin sanin aure za ka san dalilin da yasa ake aure, kai kuma me dalilin da yasa za ka yi naka. Sannan na biyu, za ka san wani nauye-nauye ne a cikinsa, wani mas'uliya ce a cikinsa, ta yadda idan ya zo maka ba zai zo maka da bazata ba. Bahaushe yakan ce wai ana kana munna, yaro yana munna ya sami gida, gida yana munna ya sami yaro.
To fa.
To saboda haka yawanci idan namiji ya aure ba shi ya samu gida ba, gida ne ya sami yaro.
To.
Yaron gida me yake hidima?
Hidima.
To gidan nan kai za ka yi mai hidima.
Hidima sosai kuwa.
Saboda haka akwai nauye-nauye kamar yadda muka faɗa jiya. Muka ce manya-manyan nauye-nauye guda biyu wanda za mu fito da su. Dole akwai shi kansa nauyi da yake na tsakani da Allah. Da muna yara ko ma ba da ba, mutanen da duk sanda aka ce to gashi nan mun yi wannan abin Allah ne shaida, wani sai ya fasa akan haka. Akwai wata babar wata 'yar uwanmu, ita 'yar uwan ta yi aure tana da ɗa. Ɗa. To idan za ta yi tafiya sai ta ce inna ga ɗa, ga Sadiq.
Gawa ne.
Sadiq, eh, na baki amana. Sai ta ce wallahi ban karɓa ba.
Lalle.
Ni wallahi ba ruwa na tsakanin, sai ta haɗo kanta za ta ce na baki tsakanin da Allah, ta ce wallahi ba ruwa.
Ba zan karɓa ba.
Ba ta karɓi amana ba.
Eh, sai su ta dariya in sun zo, in ta mata waya ta ce ya Sadiq, za ta ce ba ai kin ce kin bar wa Allah, ni ba ruwa na. To mutan da iya wannan girman zatin Allah, in ka ce ka bar su da Allah ko Allah ne shaida, wani sai sa ya gigita ya bar abin da yake ciki. To saboda haka mu sani cewa aure wata yarjejeniya ce da shaidarta, da wanda ya rubuta term and condition, sharuɗan, da wanda zai hukunci a ƙarshe, da wanda zai hukunci a farko, shine Allah. Wannan ya isa nauyi. Sannan assignment ɗin da yake ciki shine ka je wa annabi da iyalai wanda zai alfahari da su. Tunda akwai wanda an ce za su zo ran gobe kiyama annabi ya gansu gurul muhajjilin da alamar ya wannan abun da duk inda ake alola zai haske ran kiyama, zai gansu da alamar alola, sai ce ku zo, ku zo ku kawo min mutane na.
Hasken addini.
Sai an kawo, sai su ce ai da ka tafi, da suka tafi ba su abin da ka sa su ba, sun lalata addinin.
Ba su sauke din nauyin da ka ba su ba. Sai ce to ku tafi da su daga wajena. Kin ga wanda annabi a filin kiyama ya kore shi, ai yana ruwa.
Gaskiya. Wai, wai, gaskiya. Wai.
Yana ruwa. To saboda haka sai ka raini iyalai, sai ka gane yanzu ka karɓo alƙawari ne a gun ma'aiki, musamman mu nan da muke da san annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka gane yanzu ga wani aiki ma'aiki ya ba. Matan nan idan ta ɓata min rai, aikin annabi ne, dan kin ɓata rai ba zan daina ba. Ba na ciyar da ke, ba na tufatar da ke, ba na kula da lafiyarki, ba na kyautata miki domin ki biya ni. Wanda ya sa ni aikin daban. Ke kawai ka ba wa makiyayi kiwon dabbobi ne. Kin ga dan dabba ta yi ta tunkuye shi ko ta yi menene, ba zai ce to zai kashe ta ba, saboda ladansa yana gunka.
Yana gurin sosai.
Saboda haka wannan yana cikin nauyi na farko. Sannan nauyi na biyu shine wanda muka bayani shi ma jiya, muka ce na nauyi kuma na tafi karwar ma. Mun ba da misali muke ta dariya a junanmu ko muka ce namiji ya sani in yi aure kamar kana tafiya kana fita sai ka ɗaura, ka samu rabin buhun siminti ka ɗaura a ƙafa ka ɗaya.
Ka ɗaura a ƙafarka.
Ka tafi da ƙyar.
Ka ce a haka za To aure nauyi ne.
Yanzu ya za ka yi ka tafi? To kun sani maza kuna ji.
Zancen gaskiya nauyi ne. Saboda lokacin da ma'aiki ba da misalin yadda duniya za ta hargitse, sai ce za a kai lokacin da za a ce alaikum anfusukum, ku tsira da kanku, kowa kan to in kai aure Yanzu ba Allah zai tambaye ka kai kanka ba ne,
Kowa tasa ta fishe shi.
Har da iyalin.
Da iyalanka.
Iyalanka.
Ya baka assignment na ku anfusukum wa ahlikum nar. Nauyi ne, mas'uliya ce. Shine za ga mata miji ya ce ta daman dan na kai 10 a waje, na zo sai wani zumbura baki, uwata ce.
Haka ne.
Ba uwarka ba ce, amma nauyi ka ɗauko kanka.
Shi ne.
Rabin buhun siminti ka ɗaura.
A to.
Ka sani ka ƙulla wata alaƙa ne da wani. Kamar yanzu ne ka zo za ka ƙulla yarjejeniya. Anti Lami, in ce to Anti Lami kullum zan dinga baki 1000 ɗaya. To nauyi fa ka ɗauko kanka.
Sosai.
Na ce yanzu Anti Lami bar aikin nan, kullum zan baki 10,000. To ba burgewa ce maganar da na yi ba. Burgewa shine in hankali in sanya zan yi da 10,000 goma ne.
To.
Wani maƙotanmu suka zo ana ta rigima akan masallaci, wai liman baya sallah wuri ko baya kaza baya kaza. Suka gama faɗa uzurinsa. Na ce to miyo kan mu hisabi. Duk mu dunan ba wanda ya taɓa sallah biyar a masallacin. Muna da abin yi, fita muke. Na ce kuma duk mu ba wanda yake sati yana samun sallah asuba cikakkiya. Na ce in ka karɓe daga hannunsa kai ya za ka yi da masallaci?
Lalle kam.
So da haka mu gane cewar in ka ɗauko mace wata nauyi ne, alaƙa ka ƙulla ta ƙud da ƙud. Yanzu kamar ka ɗauko abu ne ka ce kamar ka ɗauko CCTV kyamara ne kawai ka sa wa kanka, kuma ka zo kana faɗan CCTV kyamara ta yi rikodin. To ita yanzu in bata tambaye ka ina kake ba, in bata damu da kai ba, me amfanin ajiye ta?
Bata recording ɗin ba, Me amfaninta?
Ita me amfanin rayuwarta? Kawai kamar rayuwarka tana littafi ne, ka buɗe littafin ka ɗauko wani abin ka sa a ciki.
Haka ne.
Saboda haka yana ɗaya daga nauyin da za mu fahimta. Wannan fahimtarsa ba razanarwa ba ce, zai gaya maka sai ka shirya. Sai ka shirya. Sannan daga cikin abin da muka faɗa jin shi muka ce akwai kuma challenge, ƙalubale da ka karɓa na duniya. Wani yaro ya zo yi in zai wuce sai wani malami mai makarantar allo sai ya ce masa kafi kowa. Ɗan gayu ne ya taje kai, ya kwalliya, zai ce masa kafi kowa. Yana jin daɗi. Shikenan ana tafiya ana tafiya sai ya zo ya aure. Ya ta zo kai ya sako wula a gaban goshi.
To.
Da ya zo wuce malam ya ce ka yi daidai da kowa. Abin da bai kwanta min ba. Ya ci gaba daga nan duk sanda ya wuce malam zai ce ka yi daidai da kowa.
Zai faɗa masa
Ranar kawai tsautsayi wani tudu wani gangare sai aure ya mutu.
Subhanallah.
Wani labarin duniya da baya ɓuya sai ya koma kunnen malam.
Malam. To, Za a sake masa suna.
Da ya zo ya yi kwalliyarsa ya zo wuciya sai yake ce masa ka gaza kowa.
Wayyo.
Sai wannan taima ciwo ya da ya ce malami kai kaza yanzu na ma fi kwalliya. Ya ce ai ishu din shi kan kai aure duk abin da aka ce ya faru a gidan aure ta yaya kai ba a isa ba.
Shi yasa ka fi kowa.
Ka fi kowa.
Ya ce sai ka zo kai aure sai aka fara maka. Sai na ce to yanzu ka yi daidai da kowa.
Kowa.
Ya ce yanzu na san tana can ta yi abin da bakka so Kuma ka haƙura a gidanka. Ya ce sai kuma ka kasa jurewa abin da wasu suka jure.
Yawwa, ya gaza haƙurin.
Ce to ka gaza kuwa. Su da haka in kai aure kamar ka karɓi challenge ne. Lokacin da ya inganta ka yi daidai da kowa, ka burge. Lokacin da ya lalace ka gaza kowa. Kar ka taɓa ɗauka in ka saki matarka ka wulaƙantar da ita. Mafi farkon wanda ya wulaƙanta kai ne. Ba za ka taɓa goge shi ba. Wai dan mun tsinci yanayi, wai za a ce yanzu dan ka saki mace iyayen wata ba za su hana baka ba. Amma har yanzu kai ba abin yabo kai ba. Laisa bi mahbub. Kai ba abin yabo ba ne kai. Kuma ba za ka je neman wani auren ko ka zo ka tsaya siyasa kana kamfen ka riƙe lasfiƙa ka ce aure na 30 ina sakin matan ba. Kai ma ka san ba abin alfahari kai ba.
Ƙwarai ba burgewa yayi ba.
Balantana in an haihuwa ka ƙirƙiri ƙiyayya tsakanin 'ya'yanka da wannan matar da kai kanka. Tarbiyyar ta zo daban mu da tsari na tarbiyya. Wai a je a ɗauko a ce hannun wani zai wani tagumi, wai uwar wani za ta raini ɗan wani.
Ina ku dai mazan ne kuke ganin haka.
A'a, wanda bai san lissafin rayuwa ba ne. Ai Allah ne ya halicce yawan Antilami.
Shi ne.
Ai a lissafi babu inda aka ce a bawa kishiya ɗa. Duk a tarbiyya in kika bi hukunce-hukunce na hadana, ciyar da yaro bayan rabuwa, ba inda aka faɗi kishiyar uwa. Maternal side, ɓangaren uwa aka yi ta faɗa in ta aure wance, in ta aure sai babu ne ake ce a dagurinsa shi kuma ya nemi yadda zai da ita, amma ba a ce kai ba.
A dawo gurin baba.
Yarjejeniya ce, sai dai ya roƙe ta. So da haka yana ɗaya daga cikin mas'uliya.
Kaga kenan wanda bai sani bai sani ga mazan nan wanda iyayen matan ma suka ce ba za su ba da 'ya'yan ba, a nan kuma sai ya ce to shi kuma ba zai ba da abinci ba ma.
Nauye-nauye. A bai da wuri.
Na ma bar miki.
Bai da wuri.
To ai yanzu sai ya ji.
Ai idan huruminka kawai idan ya zama matar bata da tarbiyya za ta koya musu wani abu. Akwai wanda da aka je ana ta dambarowa zai karɓi ɗan, sai alƙali ya sa aka kira yaron, sai tambaye shi me yasa ka fi so ka zauna a gun babaka? Ya ce ba ta duka na dan ban sallah ba, ba ta matsa min sai na je makaranta. Aka ce babanka fa? Ya ce in dai na yi misin sallah sai ya da kyan, kuma kullum ya ce sai na je makarantar boko ta isa. Aka ce to shi gunsa aka koma.
Kuma akwai inda aka samu akasin hakan. Shi kuma ya ce baya son ya zauna gun uwar saboda ta takura masa yana zuwa makaranta.
Eh, akwai Sai To, sai a ce a bashi.
Babansa ko ba ruwan shi da shi.
Duk ɗan da kai so, saboda haka ka sani cewar wannan abin da kai, sannan kuma in ka ɗauko wannan nauyin na auratayya baya raguwa, kullum gabe yake. Antilami, ka je ka auro mace ne guda ɗaya, kana yin kwana 2 kwana 3 a wannan lokacin da ake cewa ya haihuwar ta zama kamar tuntuɓe. Ka auri mace ne shekara ba za ta zago ba sai ta haihu. So da haka ka gan ka ɗauko nauyi ne mai hayayyafa, ba wai ka siyo ka ɗauko nauyi ne wanda zai tsaya a nauyi ba.
Ina.
Kullum ƙaruwa zai.
Za a ƙaru.
Kiwon na ƙaruwa zai, kuma ba kiwo ne na dabbobin da aka ce bari in sai da 'ya'yan na riƙe iyayen ba.
Na samu jarin da na riƙe su ba.
A'a. Saboda haka dole sai mun dinga hakaito da wa'annan abubuwan lokacin da muka zo yin aure. Wannan zai ba mu nutsuwar da za mu ce to ya kamata tun da dai abin nan haka yake, mu'amala zan ƙulla ta ƙud da ƙud, kuma ni ne da shugabanci, kuma abin da zan shugabanta ɗin nan jinsinmu ɗaya, ba dabba ce da zan ɗaure in da ka in zaga ba, jinsinmu ɗaya. To saboda haka sai ka gano to menene mataki na biyu, menene halin wannan matar. Shine wannan abin in ka gano nauyin mas'uliyar sai saka ka san abu biyu. Na ɗaya, ita mace menene ɗabi'arta. Na biyu, shi auren tunda mun ce yarjejeniya ce, Allah ne ya rubuta yarjejeniya, sai a tuntuɓi littattafan addini, sai a tuntuɓi malaman addini. Tunda auren mun ce ɓangare ne na cikin al'ada, kowace al'ada tana da shi. Ko da musulunci ya zo yana ɗaya daga ta'adodi ko kuma practice, al'adu, abin da ake yi na jahiliya da ba a rushe shi ba aka yi kwaskwarima aure. Ko da ma'aiki ya zo ana yin aure a Makka.
Ko da ma'aiki ya zo Madina ana yin aure. An masu kwaskwarima, aka ƙayyade yawan matan da kuma irin kalan matan da za ka aura. Tunda haka ne, dole wajibi da yake kan kowane prospective miji wanda yake so ya zama miji kuma ya gina gidan aure, tun daga nauye-nauyen ya sani, shine haƙƙin ya tambayo, ya tuntuɓi addini ta hanyar malamai. Menene haƙƙoƙin auren? Kuma menene tarihi tajariba yau ya nuna mana, tunda mun yi sa'a mu kan ne san kai, amma mu mun yi sa'a al'umma annabi. Yana ɗaya daga cikin sa'a da muka yi a annabawan baya-baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin annabawan da suka zauna da mutanensu na tsawon lokaci. Ma'aiki ya zauna ya rayuwa ta shekara kusan 22 a cikin al'ummarsa, kuma yana da iyali, ya mu'amalance su, ya aura, ya aurar. Saboda haka haƙƙi ne na mai son ya gina gidan aure na gaskiya, ka tsaya ka fahimci ya ake gina gidan auren a addinance, menene ɗabi'ar mace, menene haƙoƙin auren a tarihi. Daga cikin ɗabi'o'in mace da za mu ja hankalin namiji a kai shine tana da rigar silke. Rigar silken ita ce waccan ta addini da muka faɗa da ta al'ada. Sannan aka kuma mata wata rigar ya ciki, ita kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba da shi da ya ce ai mace kamar ƙashin haƙarƙari ne. Ba hauka ba ne wanda ya ciwo mace mahaukaciya, kamar ka sami mai hankali, in ka ciwo mai hankali mahaukaci, kin ga faɗar ba a bi a ma kalmar za ta iya dawo ma. To don kun samu saɓanin fahimta da mutum baya nufin mahaukaci ne. To ba hauka ba ne, halitta ce da aka ce ita kamar ƙashin haƙarƙari ne. A halitta ne Allah ya halicce ta da wasu ɗabi'u da suka bambanta da irin ɗabi'un namiji. Shi ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu tabbacin cewar mace dole ta yi daidai ko kuma dole ta yi abin da kai ka fahimta shine daidai ba. Sai ya bai kuma lallashe mu ya ce ai haƙuri da an magana ya gaya mana irin magana da ita ce duka mai hankali ya kamata ya kalle ta. Kakkaɗani ya ce kakkaɗani mumina don ta maka laifi guda ɗaya, kan ta ɗaya ta yi kuma alheri da yawa. Sau da haka sai ka san me daraja da matsayin mace da ɗabi'unta. Yana ɗaya daga ɗabi'un mace, ɗabi'un ɗan adam, ita ma mutunci. Dan ka yi umarni ka ai kaza an yi, ka yi ka ai kaza an yi, ba wani baƙon abu ba ne. Ɗan adam ya gaji haka. Shehu Usman ɗan Fodiyo ana hakaituwa daga maganganun sai ya ce in aka baka kiwon dabbobi 100 sai a baka sanda ɗaya. Ya ce amma ɗan adam 100 sai dai a baka sanda 100.
Lalle kam.
Mun fi su wahalar sha'ani.
Sosai, sosai.
Kuma yadda za ki fahimci haka, ko yaro ne in ya girma ya fara hankali ya fi wuyar tarbiyya akan ƙarami.
Sosai. Ƙarami.
Duk wanda yake ganin yana da abin yi, su da haka sai mun fahimci akwai ɗabi'un mata wanda mai hankali ba za su fusata shi ba, amma wanda bai san su ba. Yana ɗaya daga abin da aka yi wani analysis, aure ya fi mutuwa a shekara 5 ɗin farko na yinsa. Kin san daga cikin dalilin? Kuma mafi yawan auren da yake mutuwa a nan a gurin namiji mai kyautata mata yake mutuwa.
Ko?
Zai kyautata mata da zaton yanzu ya ƙure. Abin da yake buƙata a gurinta kawai sakamako. Kin gane? Ita kuma ba a halicci ɗabi'ar ɗan adam a haka ba. Mafi yawan ɗan adam ma wanda ka fi kyautata ya fi baka matsala. To ita mace dan ka yi siyo kaza, ka yi kaza, ba a ƙure gudunta.
Yawwa.
Ba a cewa wai yanzu ka kai matsayin da kai yanzu ka gama da matarka Kawai ka gama burge ta.
Ka burge ta kawai.
Yana ɗaya daga ɗabi'un mace, ta fi iya gani da idon hagu. Ta fi to iya kallon ƙwarilla. Duk mace yanzu in ta ɗaga yanzu antilami, in ta yi mijinta kallo ɗaya, wallahi ta fahimci duk a halin da yake ciki. Suna da tarko kuma da yawa da za su gano gajiyawarka. Daga cikin tarihi, macen da aka fi rubuta, wanda aka fi hakaito siffofin ma'aiki a gurinta mace ce. Sai aka kuma wannan matar ce da ya tsaya da za su yi hijira, ya taɓi Nono a gurin akuyar da suka tatsi nono, ba su yi awa 2 ba. Ta yi kallon ƙurilla. To da ɗabi'arka da halinka. To mace kuma sai suke da negative ido. In kai mata abu dubu ba ɗaya, wallahi in ta maka kallo ɗaya, ɗayan za ta gani. So ba za ka iya kwaba Za ta gan shi wallahi.
Mara kyan nan?
Shi ya saka duk mai son ka gano kuskure, in ka samu gwanannu professors a ɓangare ɗaya, da mace da namiji, in kuskure kake so ka gano, ka ba mace. Suna da wannan hikimar.
Ai ina ga malam.
Saboda haka dole
Sai ka dai karasa ko? To karasa.
A'a.
Ai katsewa za mu yi.
A bar shi ya
To dole sai ka fahimci ta'adarta.
Ƙarasa.
Akwai abubuwan kuma da za ta yi da nufin burge ka, idan baka fahimta ba zai tunzura ka, ka je ka gwale ta ko ka tozarta ta, kuma hakan ya karya mata zuciya, ka rushe gidan aurenka.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.